Gwamnatin jihar Kano ta ayyana dokar ta ɓaci kan harkokin da suka shafi ilimi a ƙarshen makon jiya. Gwamnatin ƙarƙashin shugabancin Abba Kabir Yusuf ta ɗauki wannan mataki ne domin farfaɗo da darajar ilimi a jihar. Ya ce daga yanzu gwamnatinsa za ta duƙufa da gina dubban ajujuwa da kuma ɗakunan bincike-bincike na kimiyya da baiwa malamai horo da kuma saka yara wajen miliyan 1 a makaranta. Gwamnan ya ƙara da cewa ilimi shine babban makamin yaƙi da talauci da kuma manyan laifuka a cikin al'umma. Sannan wannan matakin zai farfaɗo da duk makarantun da suka durƙushe a jihar tare da sama musu sababbin gine-gine da kuma kayan aiki, wanda shine babban haƙƙin da yake kan gwamnati. Masana ɓangaren ci gaban ƙasa, yaƙi da jahilci da rashin tsaro duka sun bayyana cewa ilimi shine tushen ci gaban ƙasa. Idan ƙasa ta bawa ilimi muhimmanci, to ana kyautata zaton za ta ci gaba sama da sauran ƙasashe. Idan kuma ta yi sakaci da fannin ilimi, to ko duk sauran matsaloli na ƙasar za su samu tushe babba. Masu kallon mu, me ra'ayinku?